Ku ji yadda aka yi wa wata yarinya da ta zo kallon 'yan fim, wanda har ta kai da ta samu ciki bayan da ta faɗa hannun wasu suka fara kasuwanci da ita.
Dama ba sai ta tashi ta zo gurina. Da ta zo gurina na tsorata gaskiya, dan tun da nake ban taɓa ganin kyakkyawan mace kamar wannan yarinyar ba. Na yi yawo a duniya da gurare daban-daban, ban taɓa ganin kyakkyawa kamar dai a ɗauki bayro a maka ce ka zana kyau, haka yarinyar take. Da gari ya waye na fito ne mata nasiha, na gaya mata, na sa Allah a raina, na tsorata, na ce dan girman Ubangiji zan yi wannan abu. Na ce mata kin ga
Jarumi Yusuf Muhammad Abdullahi kenan da aka fi sani da Lukman, wanda kuma daga ƙarshe ta samu ganinsa a matsayinsa na ɗan fim. Za ku ji yadda aka ƙarƙare ga baki ɗaya. Ya yi bayanin cewar wannan yana ɗaya daga cikin labarin da ba zai manta da shi ba, kuma abin ya tsorata shi sanda ya ga yarinyar.
A cikin halayya irin wanda nake jin daɗi da ita, ko da yake wannan din ma na riga na fara fim, amma kuma ba a labari na ba ne. Wannan abin yana taɓa ni. Akwai yarinya wadda ta zo dan ta gamu, da ta zo nan sai ta zo ta zama stranded a gari. Mu ba ta samu dama ganin yan fim din ba, sai wasu suka same ta. Da suka same ta, yarinya ta zo da kuɗin ta, sai suka yi amfani da kuɗin ta suka je suka kama hotel suka cinye mata kuɗi. Suka cinye mata kuɗi, kuma daga baya dan rashin imani suka ɗauke ta suka kai ta wata unguwa, suka ajiye ta unguwar, suka mai da ita kamar kasuwa ake yi da ita, su kira wannan, su kira wancan, su kira wannan, su kira. Ƙarshe dai tana ta so ta zo ta gamu, bata samu dama ba, sai ta tashi ta zo guri na. Da ta zo guri na, na tsorata gaskiya, dan tun da nake ban taɓa ganin kyakkyawan mace kamar wannan yarinyar ba. Na yi yawo a duniya da gurare daban-daban, ban taɓa ganin kyakkyawa kamar dai a ɗauki bayro a maka ce ka zana kyau, haka yarinyar take. Dan akwai makwabta na wanda da na office wanda bamu cika wani gaisa da su sosai ba, da yawa suka dinga shigowa suke, ni ba san me yasa suke yin haka ba, suna ta cewa a ranka daɗe, ai wannan yarinyar ka ba mu ita mu auren ta ma zani. Na ce wace yarinya? Kafin Hausa man je ganta, ina zuwa da na ganta na tsorata. In ce to a bar a kawo mata abinci. Aka kawo abinci, kafin in juya in ji ta cinye plate. A'a, na ce lafiya na wannan? Ce ko za ki ƙara ne? Ina bata na, kafin ka cinye wannan ta ƙara cinyewa. Shi dai yarinyar nan tana cikin wani hali ne. Kira ta gefe, na tambaye ta me matsalarta. Shi kowane ɗa namiji ya ga yarinyar zai so ta. Da ta fara bani labari sai take gaya min, take ce min ai gashi irin halin da ya samu da ita, da yanda wasu suka yi mata tun daga can aka yi mata irin ƙaryan nan. Shi ma dai in short ciki ne da ita wata 7, amma tana da lafiya, tana da komai, yarinya kyakkyawa. Na tausaya mata, na ɗauke ta na kai ta gidan sister ta, ta kwana. Da gari ya waye na fito ne mata nasiha, na gaya mata, na sa Allah a raina, na tsorata, na ce dan girman Ubangiji zan yi wannan abu. Na ce mata kin ga saura bai ko wata biyu baki wasa baki mutu, saboda yanzu idan ya zo da complication ai wannan waye zai sa hannu MK operation? Mutane da yawa. Na dan dai razana ta. Daga baya dai ta gaggaya min ga yadda akai ne, ƙoƙari na mai da wannan yarinya gida. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake jin daɗi kuma nake tawassali da shi akan abin alkhairi wanda na yi, wanda ina ganin wannan hali ne na manya manyan bayan Allah masu jin tsoron Ubangiji. Amma daga baya akwai daraktan mu da ya zo ya tafi shi, ya ce me isa to da ake zagin yan fim, da yan fim suka taimaki yarinya kuma mutanen gari suka je suka fara kata, me yasa ba za a fito da shi media ba?
Kun ji yadda al'amarin ya faru kamar yadda Lukman ɗin ya faɗa daga bakinsa, wanda da yawa mata suna fuskantar irin wannan ƙalubalen, musamman masu tasowa daga garuruwa daban-daban su sauka a jihohi irin su Kano, Kaduna domin shiga ko kuma ganin masu yin harkar masana'antar Kannywood, wato fina-finan Hausa, kuma su faɗa hannun gurɓatattu har ta kai ga irin wannan ta faru. Kamar yadda kuka ji, tun ajiye ta a hotel har tsawon lokaci, kuma da kuɗinta suka yi amfani kuma suka yi kasuwanci da ita. Daga ƙarshe ya bayyana cewar zai iya barin ɗansa namiji ya harkar fim, amma ba zai iya barin ‘yarsa mace ta yi harkar fim ba, bisa dalilin cewar akwai bambancin hankali da kuma sharaɗin addini, domin kuwa mace ce take da sharaɗin duk tafiyar da za ta yi ta tsallake wasu lokuta, to lallai addini ya sharaɗanta ta tafi da muharraminta. Wanda kuma sana'ar fim sana'a ce da a kowane lokaci ana iya kiran mutum, mace ko namiji, ya yi nisan tafiya domin a gudanar da aiki tare. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.